Kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu ya magata. Rabbana ka bani basira domin Imam Rida Maulana, ka taimake ni in baje kolin yabon Imam Rida Maulana. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu ya magata. Ɗan kunne na yi ruwan kafiya in shimfiɗa ta bana sauna, ya ɗan Imamu Musa Kazim, Imamu kar ka bar ni ga rana, nai sallama ga bakon dusi, ga hadimin ka kai mun gata, ku ne kuke rabon aljanna, kowa ya bi ku an mai fata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ku ne na bara, ku ne na bana, ku ne na shekarar da ta ƙaura. Duk zamani akwai sawun ku, cilas abi ku domin tsira. Kowa ya bi ku baya siyata, jirgin Nuhu tudun nasira. Nai sallama ina kai caffa, a gun Imamu zan kai ƙara. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Munafukan ku sun mun illa, sun mun ƙazab, su na yi min yarfe. Ya Rabbana ka yi min sabe su don inda ke da ɗanin ƙarfi. Bataliyar su kaf na shaida, ilahu ka ɗara su da ƙarfi. Gaskiyar akwai ta da ɗaci, na gayi ta na yi musu zafi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Juma'a, wadda ta yi daidai da 6 ga watan Ramadan, shekaran hijira 1446. Muka haɗe zama na 13 a cikin karatunmu na Risala Amaliya ta Sayyid Sadiq Al-Husaini Ash-Shirazi, damallahu zilluhu, damallahu zillahu alwarif. Idan ba a manta ba, muna magana a cikin inda Sayyid yake magana akan ‘yanci, ‘yanci ko wanda ke da kwai a cikin daula Islamiyya, hurriyan da anka ba da ga duk wanda ke rayuwa ƙarƙashin daula Islamiyya na daman da yake da shi. To, bayan da muka yi magana akan hurriyatul a'malul ijtima'iyya wa siyasa, inda sai da ya yi magana akan a daular musulunci akwai ‘yanci na ayyuka na al'umma da kuma siyasa, wanda daga ciki har ya kawo magana alƙalami ‘yantacce ne a daular musulunci, ka rubuta abin da ya ma, haka nan rubuta littafi, haka nan buɗe hai'a da yin ƙungiyoyi na siyasa waɗanda suke masharu'ai, da majallu da jaridu da gidajen rediyo da talabijin, duk waɗannan ababuwa hurriya ne da daula Islamiyya ta amince ta yadda da su, babu diktatoriya a cikin daula Islamiyya. Sai ce hurriyatu sa'iril anshita, 'Yanci na sauran nishaɗoɗi na yau da kullun na al'umma. Hurriyatu sa'ir al-aqsam al-anshita. A Sayyid al-Marja yake cewa 'yanci na sauran rabe-rabe na nishaɗoɗi alfardiyya na mutum ɗaya, wal ijtima'iyya, da kuma na al'umma a ƙarƙashin daular musulunci. Fa masalan, ya ce misali, kullu insanin arifin bisiyaqa. Sayyid ya ce duk wani mutum wanda ya iya tuƙi, hurrun, ‘yantacce ne, fi an yasuqa bila i'da'ir rusum, ‘yantacce ne ya yi tuƙi ba sai ya biya wani kuɗaɗe ba da gwamnati za ta aza mai, au nahwiha, ko abin da ya kama da wannan. Da haka maganan mutum zai tuƙa mota sai ya biya wa'insu kuɗaɗe, to a daula islamiyya babu wannan. Kama annal mayyita, kaman yadda mamaci wanda ya mutu, la yahtaju ila ijaza, ba ya da buƙatan sai an yi wani takarda, hatta yujahhiza wa yuwari, sannan a zo a turbuɗe shi. A daula islamiyya babu wannan buƙata. Idan an tabbata wannan mutumin ya mutu, likitoci sun tabbatar da mutuwa ne, magana ya ƙarasa. Magana a je a shiga na a hita na ana yin wasu takardu sai da su a je a turbuɗe wannan mamaci, ba a daula islamiyya ba. Bal li zawaihi alqiyamu bi tajhizihi, a'a, haƙƙi ne ga makusata ne su tsayu ga yi ma wannan mutum jinaza, wa mawaratihi, da turbuɗe shi, fi ayyi makanin sha'u, duk inda sun ka so, aw awsa bihi, ko inda aw awsa bihi almayyit, ko inda shi mataccen yayi wasici da shi, bila dafa'id dariba, ba tare da an tunkuɗa wani tara ba, aw rusumu, ko in kuɗaɗe da wani ijazan da za a samu da gwamnati, aw ma shabaha zalika, ko abin da ya kama da wannan. Wa hakaza baqiyatul umur, haka sauran al'amurra yake, ba maganan tax ga gawa. Sai Sayyid ya ce tambaya, inna ma zukira yaqtadi ilgha'i kasir min ad-dawa'ir. Lalle abin da aka ambata na shatab ɗin da aka yi ma mahi yawan wasu dawa'ir na hukuma yana hukuntar da jefar da da yawa daga da'irori na hukuma, wa'insu ma'aikatu sun tashi aiki. Jawab ya ce amsa, na'am, eh, wa kazalika kanat daula islamiyya, haka daular musulunci take. La dawa'ira fiha illa qalilan jiddan, ba ta da wa'insu ofisoshi, waɗansu ma'aikatu, sai ‘yan kaɗan ƙwarai. Waliza, dan wannan ne, zakarna sabiqan, mun ka ambata a baya, innal muwazzifina fi daula islamiyya qaliluna jiddan, lalle ma'aikata, muwazzifai, ma'aikata a daular musulunci ‘yan kaɗan ne ƙwarai. Wa bi muntaha qilla, da ƙurewan kaɗanci ma, wa bi zalika yakhuffu aba'ul hukuma islamiyya, da wannan ne nauyin gwamnatin musulunci ke zamowa sassauƙa. Wala yarhiqu kahiluha, ba a nauye kafaɗan daula, bil mali kasir, da dukiya mai yawa. Ma'ana 'yan kuɗaɗe kaɗan na iya tafiyar da gwamnati saboda kaɗancin ma'aikata da abin da ya kama da wannan. A farko da tuni Sayyid Almarja'i ya yi bayanin dalilin da ya sa hukumomi ke kasawa, suke rushewa, saboda yawan muwazzafai ne da alawus alawus na yau da kullum waɗanda jami'an hukumomi ke ɗiba daga cikin dukiyar al'umma a koyaushe. A sai da yake cewa a wannan ƙarƙashin wannan unwani, alqada wal islami, hukunci a daular musulunci, ma'ana alƙalci a daular musulunci. Tambaya: hal fil islami qadin wa qada? Shin a daular musulunci akwai alƙali da alƙalai da hukunci? Na'am. Jawab ya ce na'am, eh, fil islami afdalu aqsamil qada, a cikin musulunci akwai mafificin kaso na alƙalci, wa a'dalur rijalil qudat, kuma a musulunci mafi adalcin mazaje su ne alƙalai. Ba a nemo wa azzalimai a ba su zimamu ɗin hukunci ga al'umma su dinga zaluntan mutane. Su'ali, tambaya: kaifa yakunu alqadi wal qudatul islami? Ya alƙali da alƙalan musulunci za su kasancewa? Nan sai zai bayani ta ya za a yi, meye siffar alƙali a daula islamiyya. Jawabu, amsa: alqadi fil islam yajibu an yakuna rajulan. Na ɗai, wanda alƙali a daular musulunci dole ya zama namiji ne, ba a ba mace alƙalci a daula islamiyya. Mu'minan, ya zama wannan alƙali mumini ne, ɗan shi'a ne. Adilan, ya zamo kuma alƙalin na adili ne, ba azzalimi ba. Sannan, na'am, faqihan lil qada'i wal masaili, ya zama faqihi ne, masani Ga alƙalci da mas'alolin alƙalci, wa ahkami, da hukunce hukuncensa. An ga wal qada'u yajibu an yakuna bil bayyinati wal ayman. In kuma za a yi alƙalci, to ya zama wajibi ya zama an yi alƙalci ne da hujjoji, ma'ana shaidanni, wanda yake ƙara kan abu ya zo da shaida, wal ayman, ko kuma da rantsuwa, bila taqidi wal tiwa, ba tare da an kawo matsaloli tarnaki ba ko kwanance kwanance wanda zai sa wa ƙara ta zama mai tsawo kuma ta yi wahala duka ɗaya ga mai ƙara da wanda ake ƙara, ya zama kowane suna cikin wahala. Wa bila rusum, ba da tunkuɗa wa'insu kuɗaɗe ba da an ka haddade, walad dara'ib, ba da wata tara ba idlaqan wanda za a ce ba ka iya kai ƙara sai ka biya wa'insu kuɗaɗe. La yahtaju ila taqdim al-arid li shakwa, babu buƙata sai an yi wasu biye-biye, an kaje ofishin wannan, kaje ofishin wannan, sai kaga wannan, wai domin ka kai ƙara. A'a, aw fatahu sajalul lishaki, ko a buɗe wani me yake da file na wanda yake kai ƙara, wala ashba zalika, ko abin da ya kama da wannan. Ita ƙara a daular musulunci an sauƙaƙa kai tsaye cikin sauƙi, sakan sakan ka ida ƙaranka a saurare ka ba tare da an ɓata ma lokaci ba, yalla ka yi sati kana zuwa ko abin da ya kama da wannan. Wala yahtaju ila, na'am, ya ce na'am, wala ma ashbaha zalika min ar-rawatin al-mutadawila. Yace ba kuma ba a la'akari da, a daular musulunci babu abin da ya kama da wannan, min ar-rawatin al-mutadawila, daga al'amuran yau da kullun na shari'a wa'inda ke yawo a yau, wa'inda ake gani a yau, wasu tsare-tsare na banza, ladal mahakimu fil qada, wa'inda ke da kwai a wajen kotu kotu in za a yi alƙalci, a dinga ɓata ma mai ƙara lokaci, sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza. A daula islamiyya babu wannan. Wa min ajli hadhihi al-basata al-mawjuda, ya ce saboda wannan sauƙi da ke da kwai na kai shigar da ƙara a daular musulunci, na'am, fil qada, a cikin alƙalci al-islami na musulunci, wal adala, da adalcin da akwai, wal hiyada, da zamowa dan baruwana, al-mashruda, da anka sharɗanta, fil qadi, ga alƙali. A daular musulunci dole alƙali ya zan dan baruwana, ma'ana bai goyon bayan mai ƙara, bai goyon bayan wanda an kai ƙara, shi yana da hiyada, dan baruwana ne. To da wannan ne yastati'ul qadin wahidin, alƙali guda yake iya samun dama an yara jami'a aqsamid da'awa, ya ga duk nau'in ƙarar da an kai, wa yufassilu fiha bi asra'i waqtin, kuma ya rarrabe wayannan ƙaran da gaggawar lokaci mumkin mai yiwuwa. Wa zalika ala daw'il islam, wannan saboda haske na musulunci da ya ba da na sauƙaƙa sha'anin ƙara, wa shahadatu shuhud, da shaidan masu shaida, al'udul, adalai. Wa liza najidu fi tarihi annahu, wannan yasa muke samu a cikin tarihi da magana yake, kana alqadi, alqali, kana yaqdi alqadi, alqali alwahid guda yana iya hukunci li madinatin wahidatin, ga madina ɗaya, birni guda sukutum, shi ɗaya zai shine alƙali, kuma bi suratil jadda, da sura wadda take ta gaske, wa sari'atin, wadda take kuma mai gaggawa, bi haisu la tabqa mushkila qada'iyya itlaqan. Sai ka iske a cikin birni babba alƙali guda akwai, amma babu wata malaf guda na ƙara wanda ba a yi da sa ba, saboda al'amuran an sauƙaƙa su, ba su da ta'aƙidi, babu kwanance-kwanance, komi ana yin shi ne a buɗe. Jama'a, in muka kalli irin wannan tsari na ƙara na kotu wanda muke rayuwa da shi a nan, wani nau'in bala'i ne da musiba wanda za ka iya zuwa kan wata mas'alan ƙara guda, kana iya shafe wata a kanta, ka shekara a kanta, wata shari'a ta ɗauke ka shekara 3, wata ta ɗauke ka shekara 4 ana yi. Billahi alaikum, wani irin shiririta ne da ɓata lokaci mutum ya kai ƙara, a riƙe wannan, a kama shiririta, alƙali ya zo ya saurari ƙara, ya ɗage wannan ƙara, ya ce sai bayan wata 3. Wata 3 ku yi jira su zo, ya duba wannan ƙara, ya ɗauko ku zo gabanai, ya karanta, ya faɗi abin da zai faɗi, ya saurari wanda zai saurare, ya ce ya ba ku wata 1 gaba. A shekara 3 ko 5 ana shari'a guda. Wannan duk yana daga cikin zalunci na nizami wanda ba na daula islamiyya ba. A daula islamiyya hakan bai faruwa. In kaga shari'a bata ƙare ba, wani abu ake jira, yalla wani shaida ne ake so ya halarto, amma ba yadda za a yi ga shaidu, ga wuta, ga masara, a kama shiririta a shekara ana shari'a. Haba jama'a, wannan zaluncin har ina? To saboda haka ita daula islamiyya a kotutukanta babu wannan tambaɗa, babu wannan shiririta.
Komi yana zuwa ne da gaggawa. Tambaya: min aina yurtazaqul qadi? Sai da ya ce, ta ina ake arzita alqadi, ma'ana wa ke bashi albashi? Jawabu, amsa: min baitul mali, za a ba alƙali albashinsa ne daga baitul malin musulmi. Yace tambaya: ma huwa amalul qadi? Menene aikin alqadi a daular musulunci? Jawabu, amsa: innahu, shi alƙali, bi musa'adatil mu'awinihi, tare da agajin mataimaka nai, ya qum bi ma taqum bihi dawa'irul kasira, zai tsayu da abin da da'irori da yawa suke tsayuwa da shi. Na'am, fi hukumatil hadira, na hukumar da akwai yanzu. To duk waɗansu hukumomi in ga daula musulunci ne, ba a da buƙatar su, alƙali ya isa. Fi hadhal yawm, a wannan ini, innahu yaqum bi shu'unil awqaf, alƙali ne ke tsayuwa da sha'ani na waƙafuffuka. Duk wani waƙafi yana ƙarƙashin kotu ne, alƙali ke kula da shi. Wal mutawalin, duk wayanda ke kula da waƙafofi suna ƙarƙashin alƙali ne. Wa ya'khudhu amwalul qasar, kuma duk wata dukiya irin wanda uba ya mutu bai yi wasici da wanda za a bar ma kula da dukiyar ɗa ba, anyana wanda zai kula da wannan dukiya alƙali ne. Kula da wannan dukiyan alƙali ne. Lokacin maido ta ga mai ita yayi, alƙali ne. Shine ya ce li yuraddaha, dan ya mayar da ita alaihin, akan su, su masu gadon. Na'am, lada tawfir shurudi, in sharadi ya cika. Wannan duk aikin kotu ne. Wa yahjuzu ala safihi, alƙali ne ke hajar akan wanda awawa, ya gadi dukiya amma kuma shi wawa ne. In an bashi zai halaka dukiyan, zai iya sai da komi ba bisa ka'ida ba, zai iya miƙawa ba bisa ka'ida ba. To don haka alƙali a ubanai shi zai kula da wannan dukiya. Wa yajri nikah wa talaq, alƙali ke gudanar da kullin aure da saki. Wa yabi'u wa yashtari, da saye da sayarwa ana buƙatan takarda, alƙali yake yi. Wa yarhanu wa yu'jar, shi ke ba da jingina, shi ke ba da haya. Wa yufassilu bainan nasi, shi ke shari'a tsakanin mutane, duk kotun alƙali ke wannan. Wa yajri hudud fihim ila ghairi wa ila ghairi zalika, kuma alƙali ne zai gudanar da haddodi in sun kama daga wanda za a ma haddi da wani wannan. Kaga duk wayannan abubuwa a yanzu an rarraba su, amma gaba ɗaya a daula musulunci aikin alƙali ne, duk shi ke tafiya da wayannan abubuwa. To bayan da muka ji magana ko ra'ayin Asaid al-Marja akan alƙalci a daula islamiyya, sai ya ce as-sihhatu fil islam, menene musulunci ya tanada na kiwon lahiya a cikin addini? Akwai tsari na kiwon lahiya? Su'al, tambaya: hal fil islam nizamun lisiha? Yace ga musulunci akwai wani tsari na kiwon lafiya? Musulunci, daular islamiyya na da tsarin kiwon lafiya? Jawabu, amsa: na'am, eh. Yace afdalul anzima wa wiqayatan wa ilajan, addinin musulunci na da mafificin nizami na kariya, na kare lafiya da na saman da na magance rashin lafiya. Wa adaqqul manahiji, yana da mafi zurhin manhaji, si'atan wa shumulan, a wajen yalwa da haɗewa, ya haɗe komi da komi. Addinin musulunci da cikakken tsari na kiwon lafiya. Fa hiya tashtamilu sihatul badani, shi musulunci ya ƙunshi, yana da magani na cutar gangan jiki, war ruhu, da cutar ruhi. Dauloli wanda ba na musulunci ba, wa'annan namu na yanzu, gwamnati yana saman da likitocin gangan jiki ne, gwamnati bai da likitocin ruhi. Amma shi ko rashin ɗan adam abu biyu ne, akwai gangan jiki, akwai ruhi. Kuma yadda gangan jiki ka rashin lahiya, haka ruhi yana yin rashin lahiya. Daga rashin lahiyar ruhi yana sa ka zama maƙaryaci, yana sa ka zama ɓarawo. To dole sai an samo da wani likita na ruhi, na zukata, mai hana mutane su zama ɓarayu. A samu wani likita na ruhi mai hana mutane su zama masu shaye-shaye, mai hana mutane su zama 'yan damfara. Duk waɗannan rashin lahiyoyi ne, amma na ruhi. Ita ko wannan gwamnatocin da muke ƙarƙashin su a yau, likitoci tsarin kare lahiya guda gare su shine suna kare lahiyar gangan jiki ne, amma ba su tanadi asibitoci da likitocin kare ruhi ba. Shi ruhi bai da likita a tsari na wannan daulolin namu. To amma a daula islamiyya likitoci biyu akwai. Akwai likitocin da za su baka ƙwayan magani ka sha, su maka allura dan gangan jiki ta warke. Akwai kuma likitoci masu mimbari waɗanda ke maganin cutar ruhi, waɗanda ke hana ka fanɗare ka zan ɗan iska.
To duk daula islamiyya tana da wannan. Sai ke cewa al-fard wal mujtama, ya ce wannan lafiya ga mutum ɗaya da al'umma. Wa salamatul manakh, musulunci na da tsari na kula da iska na sararin samaniya, wal bi'a, da bi'an mu gaba ɗaya. Musulunci na da tsari na kiyaye gurɓacewar muhalli. Yace tambaya: kaifa takunu sihat islamiyya? Tsarin lafiya a daular musulunci ya zai kasance? Jawabu, amsa: al-islamu rasamul khutut al-arida. Musulunci rasamal khutut al-arida, ya zana ƙa'ijoji masu faɗi lissihatil ama, ga lahiya al'umma. Yace bisannul umur salasa, yusannu umur salasa, ya sunnanta abubuwa ƙwara uku. Menene musulunci ya sunnanta? Na ɗaya, alwuqaya, ya sa kariya. Ma'ana daular musulunci ta yarda da ɗaukan matakai na rigakahi, ɗaukan matakai na rigakahi kan dagarki ga mutane, al'umma su fada a cikin cututtuka duka ɗaya, na ruhi ko na jiki. Fa innahu yahfazul farda, shi musulunci yana kare mutum ɗaya, wal mujtama, musulunci na da tsarin kare al'umma, wal bi'a, daular musulunci na da tsarin kare muhalli, an tasarrubul amrad, kada a samu cututtuka sun kutso, mislul khamri, mislul adwa, na'am, wal adwa, kada a samu cewa irin cuta wadda ke cirata daga wannan zuwa wannan, ko daga dabba zuwa ɗan adam, ko daga wani ɗan adam zuwa wani ɗan adam, ila shay'in minha, zuwa wani abu daga cikinta. Musulunci na da tsarin rigakafi na hana yaɗuwar alloba a cikin da rashin lahiyoyi a cikin al'umma. Wa zalika bima yali, daga wannan tsari da musulunci da shi ga abubuwan da aka tafi: bi tahrimi asbabil amradi wal adwa, musulunci ya haramta duk abin da yake sabbaba kawo rashin lahiya cikin al'umma, ga mutum ɗaya ne ko ga mutane da yawa. Wal adwa, musulunci ya hana duk wani abu da ke kawo alloba wanda cutar da ke cirata daga wannan ta je ma wannan. Idan muka duba duk bala'o'i da musibun da ke samun wannan al'umma, tana samun su ne daga cin biraruwa da macizai da wasu namummuka na waɗanda ba su da addini ke ci. Daga nan suka samo wani nau'in rashin lahiya wanda ke cirata daga dabba zuwa ɗan adam, kuma daga ɗan adam zuwa ɗan adam. Da haka shi addini sai ya lura da duk wata dabba wadda cinta yana kawo wa mutum rashin lahiya, sai ya hana. Giya, kwaɗi, macizai, hankaku, shaffa, zakoka, karnuka, biraruwa, duk addini ya hana cinsu saboda kare lahiya ta ruhi da gangan jiki. Da haka duk wani bala'i da muke gani a yau wanda yake fatak, cutar da ke fatak daga ɗan adam, sai ka samu daga masu cin naman biraruwa ne da masu murƙushe macizai da kwaɗuna, nan cutar ka hitowa ta gallabi duniya. To tsarin musulunci ya haramta duk wani abu da ke sabbaba kawo rashin lahiya ko kuma ya kawo alloba wadda ke yaɗuwa. Wa asbabul qalaq, duk wani abu mai kawo damuwa, wal iktiab, da takura, addini ya hana shi. Mislul khamri, addini ya hana giya, wal mukhaddarat, da ƙwayoyi, wa'inda yanzu muna ganin daulolin da muke rayuwa, giya a sajjale a gwamnatance halacce, amma cocaine, ƙwaya, wiwi, su a haramun. Alhali giya ma kan taɓannanta ya fi na waɗansu sauran, amma su waɗanda an ka hana, amma waɗancan su halal ne, don galiban masu riƙe da zimamu ɗin mulkin sha suke yi. Da haka suka sai hale makan su suna a sha giya, kowa ma ya sha, amma banda wiwi, banda wasu ƙwayoyi tramadol, banda irin cocaine da abin da ya kama da wannan. To kaga wannan hukuncin Allah, shi daular musulunci ba haka take ba. Duk abin da ke cutarwa ko ga waye, amfaninsa da daɗinsa, dole a haramta shi. Saboda yi duniyar musulunci ta haramta giya ne da ƙwayoyi.
Na yake cewa zina, ta haramta zina. Alliwat, ta haramta liwaɗi, duk dan kare nasaba da kuma lafiyar al'umma. Wal musahaqa, daular musulunci ta hana maɗigo. Algina, daular musulunci ta hana waƙa. Almusiqi, daular musulunci ta hana music. Mahallatul fujur, daular musulunci bata yarda ba a buɗe gidaje na fajirci, na rawa, na rawan dare da abin da ya kama da wannan. Wa andiyatul urat, musulunci bai yarda ba, daular musulunci bata yarda ba a hidda dandali na tsiraici, irin wurin da maza da mata ka zuwa su tuɓe tuwayin su su koma tsirara. Musulunci bai yarda da wannan ba. Wa zalika bima yali, wannan da muka faɗa daga abin da aka tafi duk domin kare lahiyar al'umma da kuma lahiyar ruhin al'umma. Bi tahrimi asbabil amrad wal adwa. Na'am, na'am, na'am. Ala yake cewa yusannu asbabul adabil ashra. Sannan musulunci ya sunnanta istihbab adab, afwan, istihbab, soyuwan wasu ladubba 10, alfardiya, na mutum guda, wal ijtima'iyya, da al'umma. Menene? Na ɗaya, annazafa. Daga tsarin daular musulunci na kare lafiya, musulunci yana umurnin mutum ɗaya da duk al'umma su zamo masu tsafta. Wal istihmam, da yin wanka, wal hijama, da ƙaho, wal fasad, da tsaga, wasawm, da azumi, wata dahin, da shafa mai, azzawaj, aure, as-su'ud, shaƙe, alkohol, sa kwalli. An ga kaifiyatul akal wa sharab, musulunci bai ƙyale ku ba sai da ya gwada muna yadda za mu ci da yadda za mu sha, wal malbas, da yadda za mu sa tufafi, wal maskan, da yadda za mu gina gida, wal naumi, da yadda za mu kwanta bacci, wal yaqaza, da yadda za mu farka, wa gairi zalika, da wani wannan. Duk addinin musulunci na da wannan tsari, wanda wayannan hukumomi na yau da duk ci gaban su ba su da wannan tsari. Ba su da tsarin ya za a ci tuwo, ba su da tsarin kwanciyanka, ba su da tsarin in ka tashi me za ka karanta, ba su da duk wayannan tsare-tsare. Amma daular musulunci duk ta yi wannan ne domin ta samar da likitoci na gangan jiki da na ruhi. Yace ƙarƙashin wannan hayyo al'ilaju, magani, wa zalika bil irshadi ila adawiyya at-tibbiyya al-ashbiyya wal aqziyyati an-nafi'a lil ilaj al-amrad. Yace har yau musulunci ya yarda da yin magani da shiryarwa irin ta magunguna na ɗabi'a na itatuwa. Musulunci ya yarda da irin waɗannan magunguna na gargajiya da kuma waɗansu nau'in abintai nafi'a masu amfani li ilajil amradi, dan warkar da wasu cututtuka. Wa kulluha tattasimu bi ɗabi'is basata, duk waɗannan abubuwa ya ce cikin sauƙi ake samar da su, suhula da rangwame. Wa hazihi wa illam takun mustau'iba wa shamila, wannan tsari na daular musulunci ko bai zamo ba ya game ya haɗe, illa annaha tutrudul amrada, sai dai wannan tsari na addini da an ka kawo muna, addini kam na tsabta da barin shan giya da yin kaza da wa'annan abubuwa kwara 10, yana rage rashin lafiyoyi, hususan fi bada'i takwiniha, farkon faruwar rashin lafiya, mimma huwa mazkurun fi kutubi dibbin nabi sallallahu alaihi wasallam wali, wanda an ambace shi a wani littafi da kira dibbin annabin rahama, ma'ana saidaliya ta magungunan da annabi rahama ya faɗa, ya ce in an yi ƙaho yana yin kaza, in an yi kaza yana kaza. Wa dibbul a'imma alaihi salam wa nahwiha, sai da almarji ya ce da dibbul a'imma, aminci Allah kansu, magungunan da aka samu daga a'imma, duk wayannan ababuwa suna da alaka da menene? Da kare lahiya, a tsari na kare lahiya a cikin daular musulunci. Abu na uku ya ce a riqaba, kiyayewa, muraqaba. Daular musulunci tana da muraqaba ga lahiyan al'umma. Fa innal islama yuraqibu nazafata albi'a, nazafata albi'ati. Lalle musulunci yana kiyaye tsabtan bi'a, wa yutabi'u hifzaha, kuma yana bibiyan tsare ta, an talawus, daga gurbata. Wa yuraqibu sihatil fardi, yana kiyaye lafiyan mutum ɗaya, an ji ko? Wa yahmihi, ya kare shi, min ta'arrudihi lil adwa, ya hana mutum ga kamuwa daga cuta ta alloba, ta alloba agana. Kama annahu yuraqibul atibba, kamar yadda likita, musulunci na kiyaye likitoci, muraqaba da muraqabatan daqiqatan, muraqaba wadda take mai zurfi, Wa yuzakki fihimul wazi'ul wajdan, kuma sannan yana tsarkakewa a cikin su, kuma yana sa musu su dinga shu'uri na tausayi, wa damir, yana sa su zama masu damiri, wa hawfillah, yana sa malikitoci su zama masu tsoron Allah, wa mu'akhazatihi hatta innahu wa mu'akhazatihi, da kuma riko gashi, ana iya mu'akhaza ga likita ga sakacin da yayi akan sha'anin mara lahiya ko kuma lafiyansa ko kuma yaɗuwa ko kare lafiya a gari. Hatta innahu qarrara at-tabibu daminun, har musulunci ya karrara cewa at-tabibu, likita, daminun walau kana haziqan, yana biya ko da ƙwararre ne. Ma'ana in yayi wani abu wanda wannan abin kuskuren aiki ne, ko shi ƙwararren likita ne, zai ramka in diya ta kama diya da abin da ya kama da wannan. Sai ce au yahidu anil haqiqa, ko kuma musulunci ya hana likita ya zama ɗan baruwa na daga gaskiya, ma'ana ya kau da kai daga wata matsala ga wani ko ga al'umma. Bal ya khaliqu fi nafsihi al-malaqa, musulunci yana samarwa a cikin zuciyar likita wata malaka ƙauya ƙarfa, wa riqaba, da kiyayewa, shadidatan, mai tsanani, fi wasfihi dawa, a sanda zai ce wa mara lahiya ga magani, wata shahisi lil mardi, kuma in zai nuna irin nau'in rashin lahiyarka. Duka wannan wuri musulunci ya gina likitoci ne a zamowa masu tsoron Allah, su shakhasa rashin lahiyan yadda yake, kuma ya baka maganin da bai cutar da kai. Wa ilajuhu lil marid, kuma musulunci ya ƙarfafa likitoci yadda za su dinga magani ga marasa lahiya ba tare da wani an samu wani kuskure ba ko wani abu ya faru wanda yake zama kuskure na likitanci. Duka waɗannan a daula islamiyya an tanade su. Sai a sai da ce ma'a ibbi alhadis, maganan mu tare da ibbi magani na zamani. Daula islamiyya ne alakanta da magunguna na zamani? Yace tambaya, alaysa tibb alhadis, ashe magani na zamani kad taqaddama taqadduman malmusan, ba ya ci gaba ba irin ci gaban da ake iya hanga a gansa zahiri? Yace la shakka, babu kokonto, fi taqaddum tibbi alhadis, cewa magani ilimin likitanci na zamani ya ci gaba. Walakin tilkal asas, sai dai wancan foundation, allati zakarnaha, da muka ambata, wallati hiya umda, wadda ita ce an madogara ta asbabu siha al'ama, wadda an madogara ga lahiyar al'umma gaba ɗaya, kadin hadamat, wannan taro shi, fi alamil yau fi alamil yaumi, a duniyar yau taro shi. Dan me? Natijatul khudu'ul masa lisiyasat wal iktisad, saboda natija sakamakon al'umma sun durƙusa ga siyasar tattalin arziki, fi jami'il abad, ga dukkanin ɓangarorin rayuwa, ladal qabidina, ga waɗanda suke riƙe da bi zamanin duniya, linzamin duniya, al-mu'asira, mai ta wannan zamani. Waliza najidu annal amrada, dan wannan ne muke ganin da aka bar koyarwar addini aka riƙi tsari na wannan zamani, sai muka ga rashin lahiya gazat bashariya, ta yaƙi ɗan adam, bi suratin mudhishatin, da wata sura mai firgitarwa. Yace hatta anna hazihi kasra alkasira min al-atibba was-sayadila, ya ce har al'amari ya kai duk da wannan yawa da ke da kwai a duniya na likitoci da pharmacy pharmacy din da ke da kwai, wal mustashfiyati, da yawan asibitoci da akwai, wa ma ashba zalika, da duk abin da ya kama da wannan, mun gani a yau la taka fifita amina sihatil ama, bata isa ba ta kiyaye lahiyar al'umma gaba ɗaya. Kowace ƙasa na da rangwame akan wannan ɓangare. Me yasa? Mu ɗau misali China, da taƙaddumin China da cigaban China da kulawarsu da al'ummarsu, amma amrad da yawa ana yayata sun bullo daga can. Dan me? Cin mace zai sun kula ma ɓangare ɗaya, sun bar ɓangare ɗaya. Sun kula da lafiya ta gangan jiki, ba su kula da lafiyar ruhi ba. Saboda sai aka bar mutane komi suna iya ci. Da aka duk yawan ƙwarewarsu a likitanci, duk yawan ɗaukan matakai ba a barin ƙazanta a cikin gari, bai hana alloba ta ɓarke. Don me? Akwai abin da ake ci ne kawo allobar, wanda addini ɗaya hana wannan abin, ba su da wannan. Sai ce to ganin da muke yi yanzu, rashin lafiya yana yaƙa 'yan adam, yaƙa mai firgitarwa.
Wanda duk da yawan likitoci da farmasin da ke da kwai da asibitoci da ke da kwai, kusan ba su iya magance lahiyar al'umma ba har yau. Ya ce haza wala zilna nazkuru aba'ana. Sayyidin marja ya ce ba mu gushe ba muna tuna iyayenmu, allazina kanu yatamatta'una, wa'anda da su sun ka ji daɗi, ala isrin ri'ayati nizamil islam, a bisa ga tsari na kiwon lahiya na musulunci, fisiha al'ama, a cikin kula da lafiyar al'umma, galiban garin jayi. Mun ga iyayenmu da bisa wannan tsari kamin mu, bisa hatin fa'iqatin wa afiyatin tamatin, mun gansu da lahiya wata ƙetare ta tsirarren lafiya da kuma lafiya cikakka, wa quwwatin kamilatin. Za mun ga lattizanmu da ƙarfi cikakke hatta mamata, har mutuwa. Saboda me? Suna bibiyar tsari na kiwon lahiya na musulunci a baya. Bainama nara yawma, sai da ce amma a yau muna gani, anna kulla darin, kowane gida a yau, kowane gida, la takhalu min mardin, ba ta yohinta da wani marar lahiya, awul marda, ko marasa lahiya, wa kasiru min al ash'as, ya ce kai da yawa daga mutane, musabuna bi mardin aw amrad, an sa da yawa mutane ko dai kana da cuta ɗaya ko cututtuka biyu ko uku. Duk gidan da ka shiga, ko mai ulcer, ko mai typhoid, ko mai hawan jini, ko mai sikila, ko mai kansa, ba gidan da Allah ya lumi. Wani ka samai da ulcer da typhoid da ciwon siga, duk an haɗe mai nashi ne. To mun yi tunanin duk ya kawo haka? Rashin bin nizamin musulunci. Ana yin amfani da waɗansu abubuwa da shi addini bai yarda da su ba, su ke sababan mana da illoli da cututtuka a gangan jikinmu. Al'umma da na gabace mu, sai da yake cewa iyayensu, ya ce da suke bin tsarin siha na musulunci, kiwon lafiya na musulunci, ya ce sun gansu sun tsufa da cikakken lafiya da ƙarfi. Amma a yanzu da ka shekara 40 sai ka rakwakwabe, sai ka ji kawai ƙwalsa ta riƙe ka, ko kuma typhoid, ko kuma ciwon suga, da dai abubuwa ga sunan ire-ire. Babu wani gida ya ce wanda babu mara lafiya. Wannan wata hakika ce da babu mai inkarin ta. Sai ke cewa na'am, ya ce tambaya: ma huwa ilaju izan? To in al'amari ya zama haka, menene magani a kauce ma wannan? Yace al ilaju huwa an nas'a bi jiddin, magance wannan matsala mu yi aiki da himma, ila ta'mimil khutut al arida, mu haɗe dukkanin wani tsari, wal qawaid, da ƙa'idodi, al'ama, ta game gari, lissiha, ta lafiya, al-islamiyya, da wanda tsarin musulunci ya anyana. Mu bi duk abin da za mu yi mu koma mu tsarin kiwon lafiya da musulunci, ala shattal as'ida, ta kowane wuri, alfardi, mutum ɗaya ne, wa jama'atin wa jama'iyya, da al'umma, fi mujtami'ana, a cikin taron mu, wa ahazun nafi'i min ɗibbil hadis, mu riƙi amfani daga ɗibbi na zamani, wa kushuful jadida, da duk wani bincike da an kai sabo, wa ihrajul muharramati wa dar muharramati wa dar minha, mu fitar da abin da a haram da abin da ke cutarwa daga wannan bincike na zamani, wa fatau tariqa, mu buɗe ƙofa amama ɗibbi as-sabiq, ga likitanci na baya, al-mujarrab, wanda an ka jarraba, mu bashi dama, liyamtazija, dan ya garwayu, liyamtazija ɗibbani, dan magunguna guda biyu, ma'ana na gargajiya da na zamani, su garwaya. An ga alqadim wal hadis, tsohon magani na da da magani na zamani, a ba kowa dama, in ji sayyid, su haɗe wuri ɗaya. Wa bizalika tanjul bashariyya min al amrad, da wannan khutsa ne kadai ‘yan adam za su tsira daga rashin lahiyoyi, wal ahatu, da illoli, aksar wa aksar, mafi yawa da mafi yawa. Wa tatakhallasu al insaniyya min nir al amradi fattaqa, da wannan tsarin na addinin musulunci, na daular musulunci, ɗan adam zai iya tsira daga wutar rashin lahiya mai keta mai alfarma a gangan jikinsa. A nan za mu dakata insha Allah. A gobe in muna raye za mu karanta, za mu tashi ƙarƙashin unwani mai taken as-saqafa al-islamiyya, ma'ana wayewa ta musulunci a daular musulunci, wanda insha Allah wannan karatun zai ci gaba.
Wanda kuma kuka ganin ba mu samu ba, da kun ga an samu karatu kamar misali na me yake da suna Sharh Usulul Kafi, muna samun matsalar internet ne a daidai lokaci ɗin nan. Ƙalubale da yawa karatun yake fuskanta, da haka karatun ya kimika. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Insha Allah sai mun haɗe da ku a wani zama na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cikin batutuwansu na sharri, wai kwangila nake ba wai ba. Ko dankalin ƙasar mu ta Hausa bai kai garin ashan kushe ba. Take gare ni shi a London ba zai da baibayi a garin ba. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. A harsunan suna sha suka sun keta dukkanin alfarma, dan na kafe akan tawaye ga masu kin ma'asuma. Ke gaskiya ina laifinki, san ba a san ki sai kin girma, domin isar Imam Aliyu na soki dankanin.